Za a ji cewa Najeriya na nazarin tsawaita dakatar da karatun digiri daga ƙasashen Kenya da Uganda da kuma Jamhuriyar Nijar. Kamfanin NNPC Limited ya ce babu wani shiri na sake ƙara farashin man fetur a Najeriya. Kotu ta baiwa gwamnatin Kano wa'adin kwanaki 7 ta amsa ƙarar da ƙananan hukumomi suka shigar. A ƙetare, ana tuhumar tsohon shugaban ƙasar Saliyo da laifukan cin amanar ƙasa, kuma akwai yiwuwar zai gudun hijira zuwa Najeriya. Tun zama a ji halin da ɗan jaridan nan da ya bankaɗo digiri ɗan kwatano ke ciki, musamman dangane da tsaron lafiyarsa. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis, 21 ga watan Jumada Thani, shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 4 ga watan Janairu na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta tsawaita dakatar da amincewa da takardar shaidar digiri ga waɗansu ƙasashe kamar Uganda da Kenya da kuma Jamhuriyar Nijar. Ministan ilimi na ƙasa Tahir Mamman ne ya bayyana haka ranar Laraba yayin wata tattaunawa da gidan talabijin na ƙasa NTA. Mamman ya bayyana cewa ɗaliban da suka mallaki takardun kammala karatun daga makarantu da aka fallasa masu laifi ne. Ya ƙara da cewa jami'an tsaro za su bibi 'yan Najeriya da suka mallaki irin waɗannan takardun bogi daga ƙasashen ƙetare daban-daban. Biyu bayan rahoton bincikensa na baya-bayan nan wanda ya bankaɗo hanyoyin kammala digiri na bogi a ƙasar Togo da Jamhuriyar Benin, dan jaridar nan mai binciken kwakwaf Umar Audu ya bayyana cewa yana cikin damuwa dangane da yanayin tsaron rayuwarsa. A wata zantawa da wani gidan talabijin na ƙasar nan ranar Laraba, Audu ya bayyana cewa yana cikin matuƙar damuwa kan tsarin tsaron Najeriya da ba ya baiwa 'yan jarida ƙwarin gwiwar gudanar da aikinsu ba tare da wata fargaba ta cin zarafi ko tsangwama ba. Da mai gabatar da shirin ya tambaye shi ko ya samu wata barazana bayan rahoton nasa, ya ce duk da cewar har yanzu bai samu wata babbar barazana ba, amma ya fice daga cikin harkokin hulɗa da jama'a saboda yana buƙatar ba da fifiko akan tsaron rayuwarsa da kuma lafiyarsa. Kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited ya bayyana cewa babu wani shiri a ƙasa yanzu haka na ƙara farashin man fetur nan ba da daɗewa ba. A wata sanarwa da ya fitar ranar Laraba, babban jami'in yaɗa labarai na kamfanin NNPC Limited Olufemi Soneye ya ce babu wani ƙarin kuɗin man fetur da ke tafe. Idan za a yi tunawa dai, a safiyar jiya Laraba ne kafafen yaɗa labarai suka rawaito 'yan kasuwar mai sun bayyana damuwar cewar akwai buƙatar a riƙa sayar da man fetur ɗin akan naira 1,200 a kasuwar harkokin mai ta Najeriya saboda faɗuwar darajar naira da kuma tsadar ɗanyen man fetur. Sai dai a cikin wata sanarwa dai, Soneye ya bayyana cewar akwai buƙatar 'yan Najeriya su yi watsi da jita-jitar da ya ce ba ta da tushe. Ya kuma shawarci 'yan ƙasa da masu ababen hawa su guji sayan mai cikin firgici suna ɓoyewa, yana mai bayyana cewa a halin yanzu akwai wadataccen man fetur a cikin Najeriya. Ƙungiyar ma'aikatan ruwa ta Najeriya ta yi barazanar rufe tashoshin jiragen ruwa na ƙasar nan daga ranar Talata 9 ga watan Janairu a bisa zargin ci gaba da ƙin bin ƙa'idojin da suka shafi kamfanoni na mai na ƙasa da ƙasa. A cikin wata sanarwa da aka fitar a daren Laraba, shugaban ƙungiyar Prince Adewale Adeyanju ya kuma bayyana cewa za a rufe dukkanin jiragen ruwa da masu dakon man fetur har ma da iskar gas. Adeyanju a cikin sanarwar ta hannun shugaban yaɗa labarai na ƙungiyar John Ikemefuna ya kuma bayyana cewa ƙungiyar ta rubuta jerin wasiƙu da kuma sanarwar manema labarai ga hukumar NIMASA akan ta bayar da umarni dangane da al'amarin, amma buƙatar tasu bata yi nasara ba. Ƙungiyar duk da haka ta buƙaci cewa akwai buƙatar a samu cikakken amfani da ƙa'idoji na gudanarwa da ƙasa da ƙasa daidai da sanarwar da dukkanin masu ruwa da tsaki a fannin suka amince kuma suka sanyawa hannu. A jihar Bauchi, gwamna Bala Muhammad ya karɓi yara guda bakwai da wata ƙungiyar masu garkuwa da mutane da ke da shalakwata a shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan ta yi garkuwa da su daga Bauchi zuwa jihar Kano. Sai dai gwamna Bala Muhammad wanda ya haɗa yaran guda bakwai da iyayensu a Bauchi, wanda amma kuma ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa, Aisha, ba gano iyayenta ba, ya ce ba za a taɓa lamuntar sace yaran ana soya musu tarihinsu daga yadda ya kamata ba. Da yake jawabi a wajen taron wanda aka gudanar a fadar gwamnatin Bauchi ranar Laraba, gwamna Bala Muhammad ya kalubalanci hukumar hana fatocin bil'adama ta ƙasa NAPTIP akan ta yi iya bakin kokarinta wajen ganin ta kauce afkuwar irin wannan al'amari a nan gaba. A Ɓangaren shari'a, babbar kotun tarayya da ke zamanta can Abuja ta baiwa gwamnatin Kano wa'adin kwanaki 7 akan ta bayyana dalilanta da yasa ba za a amince da umarnin buƙatar da ƙananan hukumomi na jihar 44 suke nema ba. Ƙungiyar ƙananan hukumomin Najeriya reshen Kano da ta shigar da ƙara a watan Disambar shekarar 2023 da magaban kwana, ina ta roƙi kotun ta dakatar da gwamnatin jihar Kano da babban lauyan gwamnati da kuma kwamishinan shari'a akan su tabbatar da ganin cewar gwamnati kwanan har ma da akanta janar ba su taɓa kuɗaɗe da suke cikin wato haɗakar asusun ƙananan hukumomi da gwamnatin jiha ba, har sai an tantance ƙwararan hujjoji da masu ƙara suka shigar. A ci gaba da zaman da aka yi ranar Laraba, lauyan masu ƙara Ibrahim Nasarawa ya bayyana cewa waɗanda ake ƙara sun gaza gabatar da kariya domin su nuna hujjarsu cikin kwanaki 3 da dokar kotu ta ƙayyade bayan da aka bayar da umarnin kotun. Mai shari'a Donatus Okoro da ya ɗage ci gaba da sauraron ƙara har zuwa ranar 11 ga watan Janairu da muke ciki na 2024. Har yanzu a Kano, rundunar 'yan sanda ta yi nasarar kamo wani likitan bogi mai suna Chidera Ogu da wani mutum bisa zargin su da yi wa wata matashiya yake ma wato yi mata matashiya wata allura wadda ta yi sanadin ajalinta. Hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗar jama'a na rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar. Arewa Rediyo ta samu kwafi a daren da ya gabata. A cikin sanarwar, Kiyawa ya bayyana cewar a cikin watan Disamba da muka yaban kwana an samu rahoto daga wani Nura Balarabe na garin Langela, karamar hukumar Tofa, cewa wani Okasha mai shekara 19 ya yi wa 'yar uwarsa Amina Bala mai shekara 19 ciki. Ya kara da cewar Okasha ya haɗa baki da wani Chidera Ogu ɗan shekara 24 tare da yi wa Amina Bala allurai da kuma bata ƙwayoyi da nufin zubar da cikin, amma hakan ya sanadin mutuwarta. Kakakin 'yan sandan ya kuma kara da cewar an kama waɗanda ake zargin tun daga lokacin kuma suka amsa zargin da ake musu da aikatawa, inda ya kara da cewa bincike ya nuna cewa Ogu ya yi wa mata da yawa masu juna biyu allurar wadda take yin ajalin mutane. To a wani labarin na daban mai cike da tada hankali, rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta kama wani kasurgumin dan daba Yusuf Haruna da aka fi sani da Lagwatsani a da laifin kashe wani malamin Islama, Imam Sani Muhammad Sha'aibu, a unguwar Jakar da ke karamar hukumar Dala. Al'amarin ya faru ne a lokacin da Haruna da 'yan kungiyarsa suka yi musayar yawu da malamin a lokacin da suke shan taba a kusa da harabar masallaci. Haruna ya fusace, ya wato a fusace ya kai wa malamin hari tare da caka masa wuka, wanda ya samu rauni sosai, kuma aka garzaya da shi asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke tsakiyar birni, sai dai likita ya tabbatar da rasuwarsa, al'amarin da ya girgiza al'umma. Jami'in hulɗa jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sanda Muhammad Hussein Gumel ya tabbatar da jama'a cewa rundunar ta jajirce wajen ganin ta gudanar da bincike akan al'amarin, kuma hakan ya zama izina ga masu irin aikata haka. Ana shan labaran barka da asuba ne daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM, kuma za a iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. A dakace mu.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Da haushi kun san idan ta leko a baje ta kowa.
Ƙananan 'yan kasuwa ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Nazir Abdulkadir Dawa na taya Kanawa murna, musamman ma 'yan kasuwa, da barka da arziki ganin nasarar da Gawuna Garo take neman tabbata da izinin Allah. Ƙungiyar da ta yi suna wajen tallafin rayuwa ga talakawa da sunan Gawuna tana cewa rufin asiri ne da jin daɗin rayuwa ta tabbata da zuwan Nasiru da Murtala ɗan Garo. An kawo ƙarshen rushe-rushe da ke mai da kasuwanci baya a Kano. Ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa tana cewa wata tafiyar irin wadda Kana suke gani kuma suka ji a jikinsu jarrabawa ce kuma darasi ne wanda ta saita hankalin Kanawa suka fahimci Gawuna shine kadai mafita. Idan gaskiya ta tabbata, an kammala komai a kotun koli. Ƙungiyar 'yan kasuwa ƙanana ta jaddada aniyarta na ci gaba da dafa wa manufofin gwamnatin Gawuna idan Allah ya tabbatar da ita, ta hanyar ci gaba da taimakon mutane domin ceto Kanawa daga halin kakanikayi. Tana jajantawa akan halin da aka shiga daga hannun waɗannan bayan Allah 'yan tamfarari masu kwatance ta ka da suke sallama da mu. Sanarwa daga shugaban ƙungiyar Naziru Abdulkadir Dawa da uban ƙungiya Alhaji Umar Faruk Mai Dattako.
Masu abin sun iso fato, 'yan wanki ku kauce.
To madalla, barkanmu da dawowa daga sashen talla, kuma kada a shafa labaran barka da asuba nake zuwa daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Ana iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin shan labaran daga ko'ina ake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda hukumomi a Saliyo suka tuhumi Ernest Bai Komo, wato Bai Koroma, tsohon shugaban ƙasar, da laifin cin amanar ƙasa dangane da juyin mulki da bai nasara ba a watan Nuwamba shekarar 2023 da ta gabata. A ranar 26 ga watan Nuwamba ne da aka kai hari barikin sojoji da gidan yari da kuma waɗansu wurare a Saliyo, inda aka sako fursunoni kusan 2,200 tare da kashe mutane kusan 20. Bayan harin da gwamnatin ta bayyana juyin mulkin da aka daƙile, wanda akasarin masu gadin Koroma suka jagoranta. A ranar Laraba dai Koroma ya bayyana a gaban kotu kuma aka karanta masa tuhume-tuhume da ake masa da suka haɗar da cin amanar ƙasa da kuma laifuka guda biyu na tada hargitsi a kuma waɗanda aka aiwatar a tashar jirgin ruwa. A cewar BBC dai, Koroma zai yi iya yin gudun hijira zuwa Najeriya a madadin tuhumar da ake yi masa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To naira ranar Laraba ta sake gamuwa da cikas, inda aka siyar da ita akan 1,100, wato 1,330 da kuma kwabo 12 akan kowace dala a kasuwar canji ta Najeriya. Matsin canjin dai na kuɗaɗen waje yana wakiltar raguwar kashi 4.72 na naira daga 988 da kwabo 46 akan kowace dala da aka canza ranar Talata, ranar cinikayyar farko ta shekarar 2024. Bayanai daga ɓangaren hada-hada canjin Najeriya dai sun nuna cewar farashin canjin na hukuma da na ɓangaren bayan fage ya yi kasa da naira 700 da kuma naira 1224 a kan kowace dala. Bayanai sun bayyana cewar an buɗe cinikin ne a kan naira 932 da kobo 67, kuma aka rufe akan kuɗi naira 1035 da kobo 12.
Za ku saurari labarin wasanni.
To hukumar gudanarwa ta Kano Pillars ta kafa wasu kwamitoci guda takwas domin gudanar da ayyukan ci gaban ƙungiyar. Kwamitocin da aka kafa dai a watan Satumba na shekarar 2023 sun hada da walwala da jin daɗi da na fasaha, sai kwamitin harkokin yada labarai da na kasuwanci da kuma tuntuɓa, har ma da kwamitin a ƙaramar ƙungiyar ta sai masu gidayen ƙasa da shekara 15. Da yake jawabi wajen ƙaddamar da kwamitocin, shugaban hukumar gudanarwa na ƙungiyar Alhaji Babangida Umar Little ya bayyana cewa kwamitocin za su kasance ƙarƙashin jagorancin mambobin hukumar, yayin da shugaban ƙungiyar ta Kano Pillars zai kasance babban mai kula da ƙungiyar, shugaba zai kasance babban mai kula da ƙungiyar kenan. Shugaban ya kuma taya daukacin mambobin kwamitin murna bisa naɗin da aka yi musu, ya kuma buƙace su akan su yi aiki haikan don tabbatar da ƙa'idojin da aka shimfiɗa.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
Ta rana mai kamar ta 4 ga watan Janairu a shekara ta 1990 waɗansu jiragen ƙasa guda biyu suka yi karo da juna a garin Sangi na ƙasar Pakistan, inda suka kashe mutane tsakanin 200 zuwa 300 tare da raunata wasu kimanin 700, kuma shine hatsarin jirgin ƙasa mafi muni a Pakistan. Haka kuma a irin wannan rana ta 4 ga watan Janairu a shekara ta 2010 aka buɗe gini mafi tsayi a duniya wanda yake kasance mai suna Burj Khalifa mai tsayin kafa 2,716 tare da bene mai hawa 160 a birnin Dubai na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Tuɓi sauraron labaran na Barka da Asuba kenan a wannan safiya, ma kafin misalma akwai maimacin kanunsu. Tun da farko da an cewa Najeriya za ta tsawaita dakatar da karatun digiri daga ƙasashen Kenya ga ƙasashen Kenya da kuma Uganda har ma da Jamhuriyar Nijar. Kamfanin NNPC ya ce babu wani shiri na sake ƙara farashin man fetur a Najeriya. Kotu ta baiwa gwamnatin Kano wa'adin kwanaki 7 ta amsa ƙarar da ƙananan hukumomi suka shigar. A ƙetare an yi cewa ana tuhumar tsohon shugaban ƙasar Saliyo da laifukan cin amanar ƙasa, kuma akwai yiwuwar zai gudun hijira zuwa Najeriya. Cinakan cinawa ba ruwa bace, cinakan cinawa ba ruwa bace, kar magana kenan a wannan rana ta Alhamis. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 zangon FM, Sandra Kaura ta tsara labaran kamar da aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon Barka da Safiya. Suna na Nura Haruna Mudi da ke fatan za ci gaba da kasancewa lafiya. To za a ji cewa Najeriya na nazarin tsawaita dakatar da karatun digiri daga ƙasashen Kenya da Uganda da kuma Jamhuriyar Nijar. Kamfanin NNPC Limited ya ce babu wani shiri na sake ƙara farashin man fetur a Najeriya. Kotu ta baiwa gwamnatin Kano wa'adin kwanaki 7 ta amsa ƙarar da ƙananan hukumomi suka shigar. A ƙetare ana tuhumar tsohon shugaban ƙasar Saliyo da laifukan cin amanar ƙasa, kuma akwai yiwuwar zai gudun hijira zuwa Najeriya. Tun zama a ji halin da ɗan jaridan nan da ya bankaɗo digiri ɗan kwatano ke ciki, musamman dangane da tsaron lafiyarsa. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis 21 ga watan Jumada Thani shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 4 ga watan Janairu na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta tsawaita dakatar da amincewa da takardar shaidar digiri ga waɗansu ƙasashe kamar Uganda da Kenya da kuma Jamhuriyar Nijar. Ministan ilimi na ƙasa Tahir Mamman ne ya bayyana haka ranar Laraba yayin wata tattaunawa da gidan talabijin na ƙasa NTA. Mamman ya bayyana cewa ɗaliban da suka mallaki takardun kammala karatun daga makarantu da aka fallasa masu laifi ne. Ya ƙara da cewa jami'an tsaro za su bibi 'yan Najeriya da suka mallaki irin waɗannan takardun bogi daga ƙasashen ƙetare daban-daban. Biyu bayan rahoton bincikensa na baya-bayan nan wanda ya bankaɗo hanyoyin kammala digiri na bogi a ƙasar Togo da Jamhuriyar Benin, dan jaridar nan mai binciken kwakwaf Umar Audu ya bayyana cewa yana cikin damuwa dangane da yanayin tsaron rayuwarsa. A wata zantawa da wani gidan talabijin na ƙasar nan ranar Laraba, Audu ya bayyana cewa yana cikin matuƙar damuwa akan tsarin tsaron Najeriya da ba ya baiwa 'yan jarida ƙwarin gwiwar gudanar da aikinsu ba tare da wata fargaba ta cin zarafi ko tsangwama ba. Da mai gabatar da shirin ya tambaye shi ko ya samu wata barazana bayan rahoton nasa, ya ce duk da cewar har yanzu bai samu wata babbar barazana ba, amma ya fice daga cikin harkokin hulɗa da jama'a saboda yana buƙatar ba da fifiko akan tsaron rayuwarsa da kuma lafiyarsa. Kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited ya bayyana cewa babu wani shiri a ƙasa yanzu haka na ƙara farashin man fetur nan ba da daɗewa ba. A wata sanarwa da ya fitar ranar Laraba, babban jami'in yaɗa labarai na kamfanin NNPC Limited Olufemi Soneye ya ce babu wani ƙarin kuɗin man fetur da ke tafe. Idan za a yi tunawa dai, a safiyar jiya Laraba ne kafafen yaɗa labarai suka rawaito 'yan kasuwar mai sun bayyana damuwar cewar akwai buƙatar a riƙa sayar da man fetur ɗin akan naira 1,200 a kasuwar harkokin mai ta Najeriya saboda faɗuwar darajar naira da kuma tsadar ɗanyen man fetur. Sai dai a cikin wata sanarwa dai Soneye ya bayyana cewar akwai buƙatar 'yan Najeriya su yi watsi da jita-jitar da ya ce ba ta da tushe. Ya kuma shawarci 'yan ƙasa da masu ababen hawa su guji sayan mai cikin firgici suna ɓoyewa, yana mai bayyana cewa a halin yanzu akwai wadataccen man fetur a cikin Najeriya.
Ƙungiyar ma'aikatan ruwa ta Najeriya ta yi barazanar rufe tashoshin jiragen ruwa na ƙasar nan daga ranar Talata 9 ga watan Janairu a bisa zargin ci gaba da ƙin bin ƙa'idojin da suka shafi kamfanoni na mai na ƙasa da ƙasa. A cikin wata sanarwa da aka fitar a daren Laraba, shugaban ƙungiyar Prince Adewale Adeyanju ya kuma bayyana cewa za a rufe dukkanin jiragen ruwa da masu dakon man fetur har ma da iskar gas. Adeyanju a cikin sanarwar ta hannun shugaban yaɗa labarai na ƙungiyar John Ikemefuna ya kuma bayyana cewa ƙungiyar ta rubuta jerin wasiƙu da kuma sanarwar manema labarai ga hukumar NIMASA akan ta bayar da umarni dangane da al'amarin, amma buƙatar tasu bata yi nasara ba. Ƙungiyar duk da haka ta buƙaci cewa akwai buƙatar a samu cikakken amfani da ƙa'idoji na gudanarwa da ƙasa da ƙasa daidai da sanarwar da dukkanin masu ruwa da tsaki a fannin suka amince kuma suka sanya wa hannu. A jihar Bauchi, gwamna Bala Muhammad ya karɓi yara guda bakwai da wata ƙungiyar masu garkuwa da mutane da ke da shalakwata a shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan ta yi garkuwa da su daga Bauchi zuwa jihar Kano. Sai dai gwamna Bala Muhammad wanda ya haɗa yaran guda bakwai da iyayensu a Bauchi, wanda amma kuma ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa, Aisha, ba gano iyayenta ba, ya ce ba za a taɓa lamuntar sace yaran ana soya musu tarihinsu daga yadda ya kamata ba. Da yake jawabi a wajen taron wanda aka gudana a fadar gwamnatin Bauchi ranar Laraba, gwamna Bala Muhammad ya kalubalanci hukumar hana fatocin bil'adama ta ƙasa NAPTIP akan ta yi iya bakin kokarinta wajen ganin ta kauce afkuwar irin wannan al'amari a nan gaba. A ɓangaren shari'a, babbar kotun tarayya da ke zamanta can Abuja ta baiwa gwamnatin Kano wa'adin kwanaki 7 akan ta bayyana dalilanta da yasa ba za a amince da umarnin buƙatar da ƙananan hukumomi na jihar 44 suke nema ba. Ƙungiyar ƙananan hukumomin Najeriya reshen Kano da ta shigar da ƙara a watan Disambar shekarar 2023 da magariban kwana, inda ta roƙi kotun ta dakatar da gwamnatin jihar Kano da babban lauyan gwamnati da kuma kwamishinan shari'a akan su tabbatar da ganin cewar gwamnati kwanan har ma da akanta janar ba su taɓa kuɗaɗe da suke cikin wato haɗakar asusun ƙananan hukumomi da gwamnatin jiha ba har sai an tantance ƙwararan hujjoji da masu ƙara suka shigar. A ci gaba da zaman da aka yi ranar Laraba, lauyan masu ƙara Ibrahim Nasarawa ya bayyana cewa waɗanda ake ƙara sun gaza gabatar da kariya da musu nuna hujjarsu cikin kwanaki 3 da dokar kotu ta ƙayyade bayan da aka bayar da umarnin kotun. Mai shari'a Donatus Okoro da ya ɗage ci gaba da sauraron ƙara har zuwa ranar 11 ga watan Janairu da muke ciki na 2024. Har yanzu a Kano, rundunar 'yan sanda ta yi nasarar kamo wani likitan bogi mai suna Chidera Ogu da wani mutum bisa zargin su da yi wa wata matashiya kima wato yi mata matashiya wata allura wadda ta yi sanadin ajalinta. Hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗar jama'a na rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar. Arewa Rediyo ta samu kwafi a daren da ya gabata. A cikin sanarwar, Kiyawa ya bayyana cewar a cikin watan Disamba da muka yaban kwana an samu rahoto daga wani Nura Balarabe na garin Langela, ƙaramar hukumar Tofa, cewa wani Okasha mai shekara 19 ya yi wa 'yar uwarsa Amina Bala mai shekara 19 ciki. Ya kara da cewar Okasha ya haɗa baki da wani Chidera Ogu ɗan shekara 24 tare da yi wa Amina Bala allurai da kuma bata ƙwayoyi da nufin zubar da cikin, amma hakan ya sanadin mutuwarta. Kakakin 'yan sandan ya kuma kara da cewar an kama waɗanda ake zargin tun daga lokacin kuma suka amsa zargin da ake musu da aikatawa, inda ya kara da cewa bincike ya nuna cewa Ogu ya yi wa mata da yawa masu juna biyu allurar wadda take yin ajalin mutane. To a wani labarin na daban mai cike da tada hankali, rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta kama wani kasurgumin dan daba Yusuf Haruna da aka fi sani da Lagwatsani a da laifin kashe wani malamin Islama Imam Sani Muhammad Sha'aibu a unguwar Jakar da ke karamar hukumar Dala. Al'amarin ya faru ne a lokacin da Haruna da 'yan kungiyarsa suka yi musayar yawu da malamin a lokacin da suke shan taba a kusa da harabar masallaci. Haruna ya wato a fusace ya kai wa malamin hari tare da caka masa wuka wanda ya samu rauni sosai, kuma aka garzaya da shi asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke tsakiyar birni, sai dai likita ya tabbatar da rasuwarsa, al'amarin da ya girgiza al'umma. Jami'in hudda jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa.
Kwamishinan 'yan sanda Muhammad Hussein Gumel ya tabbatar da jama'a cewa rundunar ta jajirce wajen ganin ta gudanar da bincike akan al'amarin, kuma hakan ya zama izina ga masu irin aikata haka. Ana shan labaran Barka da Asuba ne daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM, kuma za a iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. A dakace mu.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Da haushi kun san idan ta leko a baje ta kowa.
Ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Nazir Abdulkadir Dawa na taya Kanawa murna, musamman ma 'yan kasuwa, da barka da arziki ganin nasarar da Gawuna Garo take neman tabbata da izinin Allah. Ƙungiyar da ta yi suna wajen tallafin rayuwa ga talakawa da sunan Gawuna tana cewa rufin asiri ne da jin daɗin rayuwa ta tabbata da zuwan Nasiru da Murtala ɗan Sule Garo. An kawo ƙarshen rushe-rushe da ke mai da kasuwanci baya a Kano. Ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa tana cewa wata tafiyar irin wadda Kana suke gani kuma suka ji a jikinsu jarrabawa ce kuma darasi ne wanda ta saita hankalin Kanawa suka fahimci Gawuna shine kadai mafita. Idan gaskiya ta tabbata, an kammala komai a kotun koli. Ƙungiyar 'yan kasuwa ƙanana ta jaddada aniyarta na ci gaba da dafa wa manufofin gwamnatin Gawuna idan Allah ya tabbatar da ita, ta hanyar ci gaba da taimakon mutane domin ceto Kanawa daga halin kakanikayi. Tana jajantawa akan halin da aka shiga daga hannun waɗannan bayan Allah 'yan tamfurari masu kudance ta ka da suke sallama da mu. Sanarwa daga shugaban ƙungiyar Naziru Abdulkadir Dawa da uban ƙungiya Alhaji Umar Faruk Mai Dattako.
Masu abin sun iso fato 'yan wanki ku kauce.
To madalla, barkanmu da dawowa daga sashen talla, kuma kada a shafa labaran Barka da Asuba nake zuwa daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Ana iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin shan labaran daga ko'ina ake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda hukumomi a Saliyo suka tuhumi Ernest Bai Komo, wato Bai Koroma, tsohon shugaban ƙasar, da laifin cin amanar ƙasa dangane da juyin mulki da bai nasara ba a watan Nuwamba shekarar 2023 da ta gabata. A ranar 26 ga watan Nuwamba ne da aka kai hari barikin sojoji da gidan yari da kuma waɗansu wurare a Saliyo, inda aka sako fursunoni kusan 2,200 tare da kashe mutane kusan 20. Bayan harin da gwamnatin ta bayyana juyin mulkin da aka daƙile, wanda akasarin masu gadin Koroma suka jagoranta. A ranar Laraba dai Koroma ya bayyana a gaban kotu, kuma aka karanta masa tuhume-tuhume da ake masa da suka haɗar da cin amanar ƙasa da kuma laifuka guda biyu na tada hargitsi a kuma waɗanda aka aiwatar a tashar jirgin ruwa. A cewar BBC dai, Koroma zai yi iya yin gudun hijira zuwa Najeriya a madadin tuhumar da ake yi masa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To naira ranar Laraba ta sake gamuwa da cikas, inda aka siyar da ita akan 1,100, wato 1,330 da kuma kwabo 12 akan kowace dala a kasuwar canji ta Najeriya. Matsin canjin dai na kuɗaɗen waje yana wakiltar raguwar kashi 4.72 na naira daga 988 da kwabo 46 kan kowace dala da aka canza ranar Talata.
Ranar cinikayyar farko ta shekarar 2024. Bayanai daga ɓangaren hada-hada canjin Najeriya dai sun nuna cewar farashin canjin na hukuma da na ɓangaren bayan fage ya yi ƙasa da naira 700 da kuma naira 1224 a kan kowace dala. Bayanai sun bayyana cewar an buɗe cinikin ne a kan naira 932 da kobo 67, kuma aka rufe akan kuɗi naira 1035 da kobo 12.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, hukumar gudanarwa ta Kano Pillars ta kafa wasu kwamitoci guda takwas domin gudanar da ayyukan ci gaban ƙungiyar. Kwamitocin da aka kafa dai a watan Satumba na shekarar 2023 sun hada da walwala da jin daɗi da na fasaha, sai kwamitin harkokin yada labarai da na kasuwanci da kuma tuntuɓa, har ma da kwamitin a ƙaramar ƙungiyar ta sai masu gidayen ƙasa da shekara 15. Da yake jawabi wajen ƙaddamar da kwamitocin, shugaban hukumar gudanarwa na ƙungiyar, Alhaji Babangida Umar Little, ya bayyana cewa kwamitocin za su kasance ƙarƙashin jagorancin mambobin hukumar, yayin da shugaban ƙungiyar ta Kano Pillars zai kasance babban mai kula da ƙungiyar. Shugaba zai kasance babban mai kula da ƙungiyar kenan. Shugaban ya kuma taya daukacin mambobin kwamitin murna bisa naɗin da aka yi musu, ya kuma buƙace su akan su yi aiki haikan don tabbatar da ƙa'idojin da aka shimfiɗa.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
Ta rana mai kamar ta 4 ga watan Janairu a shekara ta 1990, waɗansu jiragen ƙasa guda biyu suka yi karo da juna a garin Sangi na ƙasar Pakistan, inda suka kashe mutane tsakanin 200 zuwa 300 tare da raunata wasu kimanin 700, kuma shine hatsarin jirgin ƙasa mafi muni a Pakistan. Haka kuma a irin wannan rana ta 4 ga watan Janairu a shekara ta 2010 aka buɗe gini mafi tsayi a duniya wanda yake kasance mai suna Burj Khalifa, mai tsayin kafa 2716 tare da bene mai hawa 160 a birnin Dubai na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Tuɓi sauraron labaran na barka da asuba kenan a wannan safiya, ma kafin misalma akwai maimacin kanun su. Tun da farko da an cewa Najeriya za ta tsawaita dakatar da karatun digiri daga ƙasashen Kenya ga ƙasashen Kenya da kuma Uganda har ma da Jamhuriyar Nijar. Kamfanin NNPC ya ce babu wani shiri na sake kara farashin man fetur a Najeriya. Kotu ta baiwa gwamnatin Kano wa'adin kwanaki 7 ta amsa karar da ƙananan hukumomi suka shigar. A ƙetare an yi cewa ana tuhumar tsohon shugaban ƙasar Saliyo da laifukan cin amanar ƙasa, kuma akwai yiwuwar zai gudun hijira zuwa Najeriya. Cin hakan cinawa ba ruwa bace. Cin hakan cinawa ba ruwa bace, kar magana kenan a wannan rana ta Alhamis. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 zangon FM, Sandra Kaura ta tsara labaran kamar da aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da safiya. Sunana Nura Haruna Mudi da ke fatan za ci gaba da kasancewa lafiya.